Na tsawon shekaru da dama, ƙasashen Turai sukan goyi baya ko ma su shiga kowane irin yaƙi da Amurka ta ƙaddamar, daga Afghanistan zuwa Iraƙi. A yanzu a wannan karo da shugaba Trump ya fara da Iran, tambayar ita ce, shin za su shiga ne ko kuma za su tsaya daga waje suna kallo? Abinda za mu duba a yau kenan. Duk a cikin shirin namu za ku ji Iran na son mayar da wannan yaƙi zuwa yaƙin yanki. Ta rikiɗe tana harar cibiyoyin makamashi da ababen more rayuwa na ƙasashen Larabawa. Duk a lokaci guda wani sabon rahoto ya fito game da yadda Isra'ila ta yi kutse cikin ƙasar Iran kafin ta iya kashe Ayatollah Ali Khamenei. Waɗannan su ne abubuwan da za mu tattauna a kai a cikin shirin namu na yau. A yayin da rikicin da ya shafi Iran, Amurka da Isra'ila ke ƙara tsananta, idanun duniya ya koma kan Turai, inda ƙasashen nahiyar ke fuskantar wata tambaya mai wahalar gaske: a wani matsayi suke zaune? Wasu ƙasashen na Turai dai sun fara da kwashe 'yan ƙasashensu daga yankin Gabas ta Tsakiya gabaki ɗaya domin kare lafiyarsu. Amma bayan wannan mataki mutane da yawa suna tambaya me Turai za ta yi a zahiri. Amsa kuwa a bayyane take, Turai ba ta da ra'ayi guda. Bara mu fara da ƙasar Jamus. Shugaban gwamnatin ƙasar Friedrich Merz ya kai ziyara Washington a kwanan nan, shine shugaban Turai na farko da ya gana da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump bayan fara wannan yaƙi. A yayin ganawar tasu ya bayyana wani saƙo a fili: Jamus na goyon bayan Amurka da Isra'ila. Merz ya ce Jamus na goyon bayan ƙoƙarin kawar da abin da ya kira da mummunar gwamnati ta 'yan ta'adda a Iran. Haka kuma ya ce dole ne duniya ta fara tunanin abin da zai biyo baya bayan wannan gwamnati ta faɗi. A taƙaice dai Jamus na kan layi guda da Amurka da Isra'ila. Faransa kuwa tana kan layin ta ne daban. Shugaban ƙasar Emmanuel Macron ya yi ƙoƙarin zama a tsaka-tsaki. A gefe guda Faransa ta ce ba ta goyon bayan harin da Amurka da Isra'ila suka kai saboda a cewarsa hari ne aka kai ba tare da amincewa na dokokin ƙasa da ƙasa ba. A gefe guda kuma Macron ya ce gwamnatin Iran tana da babban alhaki na wannan rikici saboda faɗaɗa shirinta na nukiliya da kuma ƙarfafa shirin ƙera rokoki masu dogon zango. Da haka Faransa ta ƙi goyon bayan aikin Amurka da Isra'ila amma kuma ta soki Iran. Duk a lokaci guda Paris na tura kayan yaƙi zuwa yankin Gabas Tsakiya. Faransa na da soji da dama a ƙasashen Laraba kamar Qatar da Haɗaɗɗen Laraba UAE da Kuwaiti. Waɗannan ƙasashe suna da yarjejeniya ta tsaro tsakaninsu da Faransa, kuma kare waɗannan sojoji nata na da muhimmanci. Don haka Faransa ta aika da jiragen yaƙi na Rafale zuwa UAE. A yanzu haka jirgin su na taimakawa wajen ɓaro jirage marasa matuƙa da dama na Iran. Bugu da ƙari Faransa ta aika da nuka katafaren jirgin ta na ruwa mai ɗaukar jiragen yaƙi na sama, wato aircraft carrier, mai suna Charles de Gaulle. Wannan jirgi yana kan hanyarsa daga tekun Baltic zuwa tekun Mediterranean. Faransa dai ta jaddada cewa ba wai za ta shiga yaƙin bane kai tsaye, kawai dai shiri ne na kariya. Haka ita ma Birtaniya tana kusan matsayi guda ne da Faransa. Kafin hare-haren su fara, Amurka ta nemi amfani da sansanin sojin Birtaniya don kaddamar da hari kan Iran. A farko Prime Minister ƙasar Keir Starmer ya ki amincewa, amma bayan rikicin ya fara Birtaniya ta sauya ra'ayi. A yanzu ta bar Amurka ta yi amfani da wasu sansanonta don kai hare-hare zuwa Iran. Haka kuma jiragen yaƙin Birtaniya suna taimakawa wajen harbo jiragen Iran marasa matuka a yankin. Duk da haka ko Birtaniya ta ce ba za ta taɓa shiga wannan yaƙi kai tsaye ba. Starmer ya ce mafi kyawun mafita ita ce tattauna diflomasiya ba wai yaƙi ba. Sai dai wannan matsayi bai gamsar da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ba. Trump ya ce jinkirin samun waɗannan sansoni ya sa jiragen yaƙi na Amurka sun yi doguwar tafiya kafin su kai wannan hari. Don haka duk da taimakon da Birtaniya take a yanzu, Amurka ba da gamsu da matakin da ta ɗauka ba. Idan ko muka duba waɗannan manyan ƙasashe uku na Turai, Jamus, Faransa da Birtaniya, za mu ga cewa kowannensu na da manufarsa ta daban. Jamus na goyon bayan Amurka da Isra'ila, Faransa ta soki harin amma kuma ba ta goyon bayan Iran, Birtaniya kuma tana taimakawa amma tana buƙatar sulhu. Sai dai a cikin waɗannan ƙasashe na Turai akwai wata ƙasa guda da ta ɗauki mataki mai tsauri, ba wata ƙasa ba ce face Spain.
European, like Spain has been terrible.
Ƙasar Spain ta ƙi barin Amurka ta yi amfani da sansaninta wajen kai har-hare. Wannan mataki ya fusata Amurka, har ma Trump ya yi barazanar ƙaƙaba musu takunkumi na kasuwanci, wato dakatar da cinikayya tsakaninsu. Sai dai Prime Minister Spain Pedro Sanchez ya ce yana nan tsaye kan matsayarsa, saƙonsa a bayyane ke, baya buƙatar yaƙi. Ya ce dole ne duniya ta koyi darasi daga tarihi kuma kada a yi wasa da rayuwar miliyoyin mutane. Spain dai ta ce dole ne a mutunta dokokin ƙasa da ƙasa kuma a martaba diplomasiya tare da bata dama. Amma duk da waɗannan saɓanin ra'ayi, Turai ba za ta iya zama a gefe ba na dogon lokaci. Dalili ko shine suna da manyan buƙatu a yankin. Na farko shine makamashi. Yawancin man fetur da gatsin da ƙasashen Turai ke amfani da shi yana fitowa ne da ƙasashen Larabawa bayan ƙauracewa siya daga ƙasar Rasha. Idan har rikicin ya dagula wannan al'amari kuwa, farashin makamashi zai ƙaru fiye da tsammani. Kuma ba za su iya komawa ga Rasha su ce wai ta ba su makamashi ba. Abu na biyu shine zuba hannayen jari. Ƙasashen na Laraba suna zuba biliyon daloli a Turai.
Misali, haɗaɗɗen Laraba UAE tana da wani shiri na an kimanin dala Amurka biliyan 50 a manyan cibiyoyi na Faransa. Idan rikici ya tsananta, wannan hannun jari zai tsaya. Abu na uku kuwa shine siyasa da tsaro. Yawancin ƙasashen Turai suna da dangantaka mai ƙarfi da Isra'ila. Ko da suna sukar yaƙin da suke, ba sa son Isra'ila ta raunana ko ta wani ɓangare. A yanzu dai ƙasashen na Turai da dama sun zaɓi tsayawa a gefen wannan rikici. Amma abu na iya canjawa da sauri a kowane lokaci. Idan Iran ta hari wani jirgi na Faransa ko kuma ta kashe wani soja na Birtaniya, za su ci gaba da tsayawa a gefen ne ko kuma za su shiga yaƙin a dama da su? Wannan ita ce tambayar da duniya ke jiran amsa. Yanzu kuma za mu duba ɗaya daga cikin manyan ayyukan leƙen asiri da suka fi ba da mamaki a wannan zamanin. Da safiyar ranar Asabar a birnin Tehran, jagoran addini kuma shugaban koli na Iran Ayatollah Ali Khamenei ya shiga wani babban taro da tunanin taro ne kawai na yau da kullum, amma cikin 'yan mintuna kaɗan komai ya sauya. Isra'ila da Amurka sun kaddamar da har-har a wannan wuri da yake taro. Jim kaɗan aka samu labarin cewa ai Ali Khamenei ya rasa ransa a wannan hari. Amma abin da za mu duba a yanzu ba wai harin ba ne, face irin shirin da Isra'ila da Amurka suka yi kafin su kaddamar da wannan hari. Wani sabon rahoto daga jaridar Financial Times ya bayyana cewa wannan aiki da ya fara ne da dogon lokaci na leƙen asiri wanda ya ɗauki tsawon shekaru da dama a ɓoye. Kuma abin mamakin shine komai ya fara ne daga kyamarorin titi waɗanda ake amfani da su wajen sanya ido kan cunkoson ababen hawa. Rahotannin sun bayyana cewa Isra'ila ta samu damar, ko in ce kutse cikin wannan tsari na kula da cunkoson, inda ta samu damar amfani da dukkan kyamarorin da aka dasa a faɗin ƙasar. Daga nan ne shirin nasu na leƙen asiri a Iran ya fara. Da taimakon waɗannan kyamarori, Isra'ila ta samu damar ganin duka abubuwan da ke faruwa a sassa daban-daban na birnin Tehran. Ɗaya daga cikin waɗannan kyamarori shi ya sauya komai kuma shi ya kama zuwa ga wannan hali da muke ci a yau. Kyamarar ta nuna inda jami'an tsaron Khamenei suke aje motocinsu. Daga nan ne Isra'ila ta fara nazari a kansu. Ba su mayar da hankali kan jagoran ba kai tsaye, sun fara da nazartar mutanen da ke kewaye da shi. Yaushe jami'an tsaron ke zuwa, ina suke aje motocin, suwa ke tuka wancan jami'in, waye ke kare wannan mutumin, yaushe suke canja aiki da yake aikin na karɓa-karɓa ne, wane tituna suke bi, ina suke shiga, ina suke fita. Da taimakon waɗannan bayanai Isra'ila ta fara gina tulun bayanai da take samu daga Iran. Sun kira wannan aiki nasu da pattern of life, wato bayanan yadda mutum ke rayuwa na yau da kullum. Sun tattara gabaki da adireshin gidajen waɗannan jami'an tsaro, hanyoyin da suke bi zuwa aiki da waɗanda suke bi zuwa gida da lokutan da suke aiki. Kamar dai a ce sun zana taswirar rayuwar waɗannan mutane a sirrance. Wannan aiki kuwa aiki ne na wata ƙwararriyar ƙungiya a fannin kutsen yanar gizo a cikin hukumar leƙen asirin Isra'ila Mossad mai suna Unit 8200. Wannan sashe yana ɗaya daga cikin mafi ƙarfi a duniya wajen tattara bayanan sadarwa da bayanan sirri. Rahotanni sun ce ta tara biliyoyin bayanai, saƙon waya, hotunan kyamara, hanyoyin motsi, dangantaka tsakanin mutane da dai sauransu. Duk waɗannan bayanai sun riƙa tura su zuwa ga artificial intelligence, wato AI, domin nazarta, inda suke amfani da wata dabara da ake kira da network analysis. Da hakan ne suka gina cikakkun bayanai na rayuwar Ayatollah Ali Khamenei ta yau da kullum. Sai kuma batun ranar da harin ya zo. A wannan rana wani abu mai ban mamaki ne ya faru. Hanyoyin sadarwa musamman na wayar hannu ya fara samun tangarɗa a kewayen gidan Khamenei. Kira baya shiga, kira baya fita. Sojoji, ko in ce masu gadin Khamenei, ba sa iya kiran junansu. Ko da yaushe idan ka kira za a nuna ma is busy. Duk a lokaci guda kuma wani babban ɗan leƙen asiri da Isra'ilan ke da shi a ƙasa ya tabbatar wa hukumar CIA da Mossad cewa Khamenei a cikin gidansa da manyan jami'an gwamnati suna ganawa. Da haka ba kawai bayanan yanar gizo suke amfani da shi ba. Kuma abin da zai baku mamakin shine Iran ta sani sarai hari na zuwa, amma ba su san wane lokaci zai zo ba. A cewar rahoton, an yi Khamenei ya je ya ɓoye a ƙarƙashin ƙasa, amma ya ce sam ba zai mutu a matsayin matsoraci ba. Ya zaɓi yin shahada. Ko da a ce Isra'ila ba ta kashe shi ba, ya tsufa, lokacinsa ya kusa. Kwatsam da sanyin safiyar ranar Asabar da haske aka samu rahoton hari da ya ritsa da Khamenei, iyalansa da wasu manyan jika-jikai na masu ruwa da tsaki na ƙasar. Irin wannan aiki na leƙen asiri ba wai sabon abu bane ga Isra'ila. A shekarar 2024 rahotanni sun ce Isra'ila ta kutsa cikin tsarin sadarwa na ƙungiyar Hezbollah. Mambobin ƙungiyar suna amfani da wani abu da ake kira da pager, wata 'yar waya ce ko in ce wata abu ne 'yar ƙarama da suke amfani da shi wajen tura saƙonni a tsakaninsu. Isra'ila ta kutsa cikin waɗannan na'urori, hasali ma ta riƙa ƙirƙirar irinsa tana dasa bama-bamai inda ta riƙa watsa su cikin kasuwannin Lebanon. Da haka ne ya kai ga zuwa ga hannun jami'ai da manyan kwamandoji na ƙungiyar Hezbollah. Kuma shi ɗin ma, kamar da rahotanni suka bayyana, aiki ne da ya ɗauki tsawon shekaru suna shiryawa.
Kuma hakan ya nuna wani abu mai muhimmanci game da yaƙin wannan zamani. A yau yaƙe-yaƙe ba wai ana yin su ba ne kawai da makami masu linzami da jirage marasa matuƙa. Ana yin su da bayanan sirri, leƙen asiri da kuma fasahar binciken ƙwaƙwaf. Kuma a wannan fage na satar bayanai, Isra'ila tuni ta hadda da hakan ne suke kashe duk wanda suke so a lokacin da suke so. A yanzu dai a wannan yaƙi Iran ta sauya zani, tana son mayar da wannan rikici zuwa yaƙin yanki ga baki ɗaya, biyo bayan kashe shugaban kolin ƙasar Ayatollah Ali Khamenei, yaƙin da zai shafi manyan ƙasashen Larabawa kamar Saudiya, UAE, Qatar, waɗanda suka kasance manyan abokan hulɗa na Amurka a yankin. A lokacin da yaƙin ya fara, Iran ta mayar da hankali ne wajen kai hare-hare zuwa sansanin sojan Amurka ƙasashen Larabawan, amma yanzu bayan rasuwar shugaban koli ta fara kan mai uwa da wabi, tana harar ababen more rayuwa na ƙasashen har ma da cibiyoyin makamashi, wanda ya kasance abu mai matuƙar haɗari ga tattalin arzikinsu. A shekaran jiya, idan ba ku manta ba, na kawo muku labari game da cewa Iran ta hari babban matatan mai a ƙasar Saudiya mai suna Aramco Ras Tanura, wacce ke zaune kusan da tekun Fasha. Nan take Saudiya ta sanar da rufe wannan matatan mai. Duk a rana guda Iran ta kai hari kan tashar gas, ko in ce cibiyar gas ta ƙasar Qatar mai suna Ras Laffan, wacce kamfanin Qatar Energy ke gudanarwa. Ita ma ta kasance mafi girma mai samar da LNG gas a duniya gabaki ɗaya. A sakamakon wannan hari, gwamnatin Qatar ita ma ta rufe ta. A jiya kuma Iran ta aikawa da UAE nata saƙon. Ta hari babban matatan mai a ƙasar da ake kira da Fujairah. Abu mafi mahimmanci ma shine Iran ta rufe mashigar Hormuz, wato Strait of Hormuz kenan. Wannan hanya tana da matuƙar mahimmanci ga kasuwancin man fetur a duniya. Kimanin kaso 20 cikin 100 ne na man fetur ɗin duniya ke bi ta wannan hanya a kullum. Kuma ita ce hanya mafi mahimmanci na fitar da makamashi da ƙasashen na Larabawa. Yanzu ta rufe. Take-taken Iran a bayyane yake, suna son su matse waɗannan makwabta nasu lamba. To yanzu me zai biyo baya? Masana na ganin akwai wasu abubuwa guda uku da ka iya biyo baya. Na farko shine ƙasashen na Larabawa za su ci gaba da kare kansu. Suna tare hare-haren jiragen marasa matuka da Iran da makamansu. Sai dai matsalar ita ce ba za su iya jure ci gaba da kare kansu ba na dogon lokaci. Makaman kare sararin samaniya na buƙatar harsashe masu tsada. Kuma rahotanni sun nuna cewa tuni wasu daga cikin waɗannan ƙasashe na Larabawa suka ma ƙarar da nasa harsashen a tsakanin kwanaki 4 kawai na wannan lugudan wuta. Ina ga an ɗauki watanni ko shekaru. Sun buƙaci Washington ta ba su makamai, amma ta yi kunnen uwar shegu da su. Abu na biyu shine ƙasashen Larabawa su shiga wannan yaƙi kai tsaye. Za su iya bari Amurka da Isra'ila su yi amfani da sararin samaniya su wajen ƙaddamar da hare-hare kan Iran, wanda a yanzu abu ne da suka haramta. Ko kuma su riƙa kai hare-hare kai tsaye zuwa ga Iran ɗin da kansu. Tuni Qatar ma ta tashi jiragen yaƙin ta, yanzu haka sun sanar da cewa sun baro jiragen Iran guda biyu. Sojojin ƙasar Saudiya na cikin shirin ko ta kwana, an kusa kai su bango. Yanzu bari mu duba makaman da ita ƙasar Saudiya take da su. Kamar da rahotanni suka bayyana, tana da jiragen yaƙi kimanin 280, ciki har da F-15 fighter jet da European Fighter Typhoon. Ƙasa ɗaya da Laraba UAE na da guda 100, ciki har da F-16 da Mirage 200. Qatar tana da sama da guda 100, ciki har da Rafale, European Fighter da kuma Mirage. Sai dai kaiwa Iran hari kai tsaye yana da matuƙar haɗari. Rahotanni sun nuna cewa Qatar da Haɗaɗɗen Laraba UAE sun fara neman sulhu a cikin sirri. Suna roƙon Amurka ta neman hanyar rage wannan tashin hankali, su koma kan teburin tattaunawa. Kuma wannan shine abin da Iran take so. Ta matsayi ƙasashen Larabawa lamba, su kuma su tilasta Amurka neman sulhu. To yanzu dai ƙasashen Larabawa na tsaka mai wuya, ba za su iya ci gaba da kare kansu ba na har abada, ba za su iya ɗaukar kasa da kai hari kai tsaye zuwa Iran ba. Kuma ba za su taɓa ci gaba da tsayuwa suna kallo ana lalata musu rayuwar da suka gina na tsohon lokaci ba. Zaɓi guda da ya rage musu shine su tilasta neman sulhu. Duk abin da suka zaɓa dai, akwai yiwuwar su zaɓe shi ne a tare. Har-haren Iran ya haɗa ƙasashen Laraba guri ɗaya fiye da kowane lokaci. Don haka martaninsa zai kasance na haɗin gwiwa. Yanayin da yana ƙara tsanani, kuma kwanaki masu zuwa za su zama masu mahimmanci ga makomar yankin Larabawa da ma duniyar makamashi baki ɗaya. Za mu ci gaba da sanya ido tare da mu san da ku duk halin da ake ciki. To masu kallo, duka duka dai na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne na ku ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. Shin ko kun san cewa Najeriya ta ƙara karya sabon rekod? A cewar hukumar NNC, a watan Yuli shekarar 2025 kawai, 'yan Najeriya sun yi amfani da data da ta kai yawan terabyte miliyan 1.100, wanda shine mafi yawa a tarihi. Dalili, 'yan Najeriya na sauya sheka daga 4G zuwa 5G domin samun saurin intanet. Amma duk da haka sayan datan na ƙara yin ƙasa saboda ta yi tsada. Amma shiga yanar gizo a wannan lokaci za mu iya cewa ya zama dole domin yana da matuƙar mahimmanci.
Wanda hakan ya tilasta mutane fara neman inda data take da sauƙi. Nan ne kuma MISVTU ya kawo ɗauki. MISVTU dai manhaja ce ta sayar da data mafi rahusa a kaf faɗin Najeriya. Data su tana da inganci da sauƙi fiye da na kowa, MTN, Glo, Airtel. Sannan za ku iya biyan bill ɗinku kama daga kuɗin ruwa, kuɗin wuta da dai sauransu. Za ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke manhajar MISVTU akan wayoyinku. Rijista shi ya fi komai sauƙi. A nan za ka sa cikakken sunanka, sai ka zaɓi username, lambar waya, email, password. Daga nan kuma za su baka damar saita PIN na wallet. Idan kana son saka kuɗi, ka taɓa fund wallet, account number sai ka zaɓa. Bayan haka akwai ta babbar garaɓasa a gare ku. Ga mutane 20 ɗin farko da suka yi rijista suka sa aƙalla ₦200 a wallet ɗinsu, za su samu kyautar ₦500 500. Abin da za ku yi kawai shine ku rijista, ku sa ₦200 ko sama da haka, sai kuma ku turo min saƙon username ɗinku. Idan kana da sa'a, kina da sa'a, za ku samu wannan tagomashi. Ku yi amfani da manhaja MISVTU domin samun data mai inganci da rahusa. MISVTU taka ce, tawa ce, tamu ce gabaki ɗaya. Sai na gan ku.